Kowa ya san arewacin Najeriya duk wani masifa da ake fama da ita a ƙasar nan ya tare ne a arewa. In ka kasa shi kashi 100, kashi 80 na arewa. In talauci ne, kashi 80 na arewa. In insecurity ne, kashi 80 na arewa. In matsalar rashin haɗin kai ne, kashi 80 na arewa. Haka ne? Duk wani abin da ka ɗauko wanda sunan shi matsala a ƙasar nan, kashi 80 ɗinsa yana wa? Yana arewacin Najeriya. To yanzu babban matsalar da arewa ta shiga, banda talaucin da muka shiga aka shiga yanzu, wanda tun da Allah ya Najeriya ba taɓa shiga talauci irin na wannan lokacin ba. To sai gashi wata musifa ta rashin wutar lantarki da kusan galibin rayuwar mutane ya ta'allaku ne a kanta. Haka ne? Kaga Najeriya rayuwar mu ta ta'allaku ne akan abu guda biyu: wutar lantarki, man fetur. Mai yayi tsada, dalilin haka yasa talauci ya sake yawa a ƙasa. Population ai talauci ƙara bunƙasa ya ƙasan ai. Duk da ana cewa ana so wai a bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. To ni na kasa gane wani irin tattali ne yake bunƙasuwa kuma talauci ke ƙara bunƙasa. Domin in tattalin arziki na bunƙasa ya kamata a cewa talauci yana wa. Gaskiya a sake duba wannan bunƙasa tattalin arzikin ko? Na biyu, wutar lantarki ne ya faɗi yanzu wajen sati 2 ina bai tabbatar muku ba wuta a arewacin Najeriya. Wannan kar ka ma je ka yi bincike, asaran da aka yi wanda na miliyoyi miliyoyin kuɗi, biliyoyi ma za mu ce, dalilin rashin wutar na Allah kada ya sani. Kuma an ce ma arewacin Najeriya duk a wutan da ake ba wa Najeriya, kudancin Najeriya yana da layi uku, layi tara, arewaci ne ke da layi uku, arewacin Najeriya gaba ɗaya layi uku aka bamu. Dalilin da yasa duk wani wanda zai zo ya kafa kamfani don a ci gaba, matasa su samu aiki, ba zai yi arewa ba sai dai ya yi kudu. Da yasa kaga abin da yasa kaga duk ma'aikatan Dangote yana ina? Yana kudu. Tare da kasantuwar cewa inda ya taso Kano ne, haifaffen can ne, kuma buƙatuwar ma'aikatan da za su ci gajiyar kamfaninsa ya kamata ya zama yan arewa ne, amma su ake ci yanzu yan kudu ne. Me dalili? Saboda arewa ta lalace. Haka babu wanda zai ganganci ya buɗe kamfani a arewa yanzu, amma lokacin da ana samun wutan, bari yanzu da ba wutan, in ka buɗe kamfani ta mutu rumus. Ka matsalan wannan wutan lantarkin da ake fama da shi a arewa ko, idan da kudu ne bai kan ba za ta kai sati 2 babu ba. To amma tunda an san ku mutane ne wanda ba su san ciwon kansu ba ko, to ko me ya faru da ku sai an ga dama ma za a waiwaye shi. Yanzu hanyar Abuja Kaduna, inda an ce an san mu mutane ne wanda muka san ciwon kanmu da yancin kanmu, ya kamata yanzu gwamnatin nan ta kai shekara 2 bata gama wannan hanyar da ita ce mafi muhimmanci a cikin hanyoyin da muke da su a arewa ba. Amma kaga mutanenmu suna magana wannan matsalar da ke damun arewa ko kar ka ɗauke ta ka ce wai laifin manyanmu ne kadai. Wala gaba ɗayanmu muna da matsala ne. Manyanmu suna da matsalar rashin kishi, mu kuma muna da matsalar wawanci da rashin mayar da abubuwa mu ba su muhimmanci a kai. Idan da kudu ne tuni sun daɗe da rubuce-rubuce, amma mu arewa idan kaga abu na trending ko, to shirme ne. Duk muhimmin abu baya trending arewa. Yanzu wani abin da ake ko, to da Rarara zai sako sabuwar waƙa, to sai kaga ta fi trending fiye da wannan matsalar da ke damun arewa. Da haka matsalar ba matsalar dattawan arewa ne kadai, dukkaninmu muna da matsala. Mu ma yin iskan kanmu ne. Yanzu wannan matsala ya ci a ce an yi shiru akan ta, arewa ba ruwan sha dalilin rashin wutan nan. Kai na yarda da maganar El-Rufai da ya ce arewa ba dattawa. Haka ne maganar shi ne, sai yanzu take ta ƙara ta bayyana. Ya faɗa haka, haka ta magana. To ina dattawan suke? Dattawa a cikin wannan yanayin da ya jefa mafi yawancin mutane wanda talauci yanzu ƙara bunƙasa zai a arewa. Ku yi shiru, ba ku je kun sami shugaban ƙasa ba, ku nemi kuma ministan wutan lantarki ya fito ya yi magana ba. Wutan lantarki ina siya kuke yi, akwai wanda ake bashi kyauta? Biya kake yi. Da aka in ta lalace ya kamata a ɗau mataki a kansa. So haka ne wannan al'amari da yake damun yan arewa ban san wani irin tunani ne da mu ba. Yanzu wannan matsala kowa ya shiru a kanta.
Ba malaman ba, ba kuma wa talakawan ba, ba kuma shugabannin ba. To kenan waye zai zama jagora a arewa dan ceton arewa? Ba kowa fa kenan. Eh? Ba kowa kenan. Sannan su shugabannin nan duk matsalar da ta same ku ba fasa ɗaukanta da muhimmanci sai ku ɗin kun bata wa muhimmanci. In ba ku bata muhimmanci ba ka za su kalle ta zuce. Da haka har ma faɗa ana cewa wannan rashin wutan NEPAn a arewacin Najeriya wai ba a san rana ba. Me kuke nufi? Akwai matsalar da ba ta gyaruwa? Kuma ku 'yan ƙasa kuna da right ɗin da a fito a muku jawabi ko bai kamata a fito a jawabi ba. A irin wannan in wata ƙasa ne ko tuni shi wanda aka wakilta ministan wutar lantarki da tuni ya yi resigning. Ina rantse maka da Allah in wata ƙasa da suka san me suke yi kafin ma a mai zanga-zanga da kanshi zai ce ya aje aikin, saboda ya haifar da matsalar da ta yi hasaran dukiyoyi masu yawa. Yanzu wani yana da kifi a fridge ɗinsa ya siya zai siyar, sana'arsa kenan, an ɗauke wutan ta lalace. Oba wani miliyan 2, wani miliyan 5, wani miliyan 10 ta lalace, wa zai biya shi? Kaga in ƙasar da aka san me ake yi ne sai gwamnati ta biya shi diya dan ita ta jawo, ko ta raba masa hasara, ko magana bayi. Har wani ɗan kudu yana fitowa yana magana yana cewa wai to ku 'yan arewa me za ku yi da wuta? Saboda ai ba wani kamfanoni gare ku ba da za a ce suna baka, haka za ku iya ci gaba da zama cikin duhu. Wannan wani ɗan kudu ne ke faɗin wannan maganan wa 'yan arewa. To da haka sai ka gane cewa matsalar arewa ba kowa ba ne, 'yan arewa ne matsalar kansu. Sai ran da suka da suka zama masu tunani, masu sani ya kamata, sannan za a samu inda matsalar take. Ba mu da wata hadaf. Ina bai tabbatar maka in shirme ake a ƙasar nan da ya trending. Kuma ka jira Rarara ya sake saban su sako sabuwar waƙa ka gaban da ba ta yi trending ba. Ko ina zaka ji ana magana, amma wannan fa shiru kake ji, kowa na cikin talauci, na cikin masifa. To sai ku jira mala'iku daga sama su zo su muku yaƙin. An fahimta? Da haka muna fata Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan matsala. Kaga yanzu an yi taro, gwamnoni da suka yi taro a Kaduna kan insecurity. Kan insecurity na taro nawa aka yi shi? Har yanzu matsalar insecurity ya kau? Yan ta'adda ba sa ta'addanci har yanzu. Taron ku da taron da suke ya amfana maka Najeriya wani abu ko arewacin Najeriya? Taron shan shayi akan abin da ya shafi wutar lantarki ma sun yi taro. To me kuka tattauna? Ku ba mu feedback. Kwana nawa ya rage a gyara wutar? Allah ya kiyaye. Allah ya zauna da yankin mu lafiya. Allah ya ba su daman gyarawa. Wallahu ta'ala alam subhanahu.
Kwana na 8 babu wutar lantarki a arewa. Ana so mu zo mu ci gaba da bidiyo, muna comment, muna ɗaga takardu, "Bring back our electricity, bring back our electricity." Abun ma ya koma kamar wasan yara. Su suna yin matsaloli, suna kawo mana matsaloli a aikace. Mu kuma muna zuwa social media da comment section da majalisu muna tattauna matsalolinmu a baki. Su suna ɗaukar aiki da hannu su yi, mu kuma muna mai da namu baki. To mun daina wannan. Mun sha faɗa mun daina wannan. Shi yasa za ku ga yanzu mutane, ni kamar ni yanzu zai wahala ka ga ana wayannan abubuwan. Wai na zo ina ta maganganu, mun yi enough. Duk abin da za a faɗa mun faɗa, in ba mu faɗa ba ma wasu za su faɗa. Wallahi aiki kawai muke tukuru. Aiki muke, su dawo da wuta kar su dawo da ita, ba wannan kujerar bace suke takama da ita. Ita kujerar ita ce za mu ɗora wanda zai mana aikin in su ba za su yi ba. Ai su da kansu ba za su ce ba musu adalci ba. Ya za a yi ku bar mutane sama da mutum miliyan 150 a cikin rashin wuta kwana 8, kwana 8? In wata ƙasar ce wallahi ba za ta zaune lafiya ba. Amma mutane sun yi shiru, ana ina malamai, ina kaza, duk ku ƙyale su, kowa ya je ya sharafinsa. Amma dai matasa, ku zo mu haɗa kanmu. Muna ƙara gaya muku, zo mu haɗa kanmu. Matsalar nan tana gidan kowa, ga ta nan, an mai da mu kamar me? Ba wanda ke ganin mutuncin mutanen arewa yanzu. Manyanmu da 'yan siyasa sun sai da mu, a gaban ku aka zo aka dinga cinikin mu ido da ido. Kuna gani ba wai ba ku gani ba. Wasu suka dinga zage-zage irin su tsohon gwamnan Kaduna da su waye, ba abin da ba su faɗa ba akan a kai mu wannan wurin. To saboda haka kar ku tsawa ku ɗaga hankalinku kuna wani bring back, bring back. Kada sai bringing back ɗin, su za su koma back ɗin. Su da kansu za su koma back ɗin. Amma fa sai mun haɗa kai.
Muddin wannan zai ce kaza kaza, muna zargin wannan movement din, muna zargin kaza, muna zargin wani, kai da kake yau cikin matsalar yanzu, ni na yanke maka wuta ko wanda ake movement din suka yanke maka wuta? Wa ya kawo maka talauci? Wa ya kawo maka rashin tsaro? Wa ya kawo maka rashin ilimi? Wa ya kawo maka kaza? Ga matsalar ka ta yau, ka yi magana a kanta, me mafita? Idan kana ga shawarar da wani ya bayar ba ita bace, kai kawo taka shawara a ɗauka. Amma magana zargin juna sai mun ajiye. Saboda haka magana ce guda ɗaya: su gyara wuta ko kada su gyara, za a zo zaɓe kuma za su ga abin da suka yi, za su ga abin da suka yi, kuma ku ne za ku nuna musu cewar wallahi tallahi haka ne kuma gaskiya ne, kuma wallahi sai kun hukunta su da wannan abin da suke yi. Amma magana wani daga cardboard wai kuna ta bring back, bring back, ba shine mafita ba.